Assalamu alaikum jama'a, gashi nan na yi wa gold buy. Za mu jira. Abin da ya sa na yi buy shine, wato waɗannan candles ɗin gabaki ɗayansu in muka duba su sun yi wick, waɗanda suke wato wannan wajen. Gashi nan wannan da yake wato wannan wajen, da shi da wannan da wannan, dukkaninsu ina ganin sun yi wick. Kuma sannan muka duba cikin wato wannan ɗina, gashi nan na ba da trade ɗin inda na ce wa mutane sai shiga wato ainihin wannan kasuwan, ina fatan an fahimta. So now za mu ci gaba da holding ɗin wannan market ɗin, mu ci gaba da barin ta. Kun ga gashi nan inda na ba da VIP ɗina, inda na ce wato signal group ɗina buy, inda na sa take profit and stop loss. Kuna gani gashi nan, gashi nan buy XAU USD da sauransu, inda na sa ga take profit ɗina, ga kuma wato stop loss ɗina 1778, 1794. So now zan yi setting ɗin shi 1778, 1794, 1778.00, 1794.00. To na riga na sanya take profit wanda gashi can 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 sama, wanda ina prediction ɗin market ɗin nan to not come down to this point, rather it will go off until it hits our take profit level. So wannan wajen shine na bar shi, gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine dalilin shiga. So za mu bar wannan market ɗin har zuwa anjima mu ga me zai faru. Zai je mana hitting stop loss ne ko kuma zai zo ya mana hitting take profit ne? So we keep holding this market until mu ga abin da zai faru a cikin wannan kasuwa. Gashi nan dai na shishshige ta, na yi mata buy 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 da yawa. Gashi nan na zuzzuba mata order. So let's wait and see for how long. Yanzu 11 ne da min da wani abun, kusan 12 saura. So I will keep holding this market until na ga me zai faru zuwa anjima. So let's keep waiting.